Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Yaƙin da ya ɗauki hankalin duniya a halin yanzu. Ana ta dai lugudan wuta da kuma zube rokoki a wato mahallan Isra'ila da Falasɗinawa a dai wannan garin. An ci gaba da wato gwabza yaƙin nan ne dai tun lokacin da aka fara wannan yaƙin da aka ƙaddamar wato ranar Asabar da ta gabata. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka da kuma wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato Biden zai kai ziyara Isra'ila a ranar Laraba. Sannan kuma shugaban gwamnatin Jamus na kan hanyarsa ta zuwa Isra'ila. Me yasa ƙasar Masar ta ƙi buɗe wato mashigar Rafa ga Falasɗinawa? Sannan kuma kotu ta ƙi amincewa da buƙatar halasta auren jinsi a Indiya. Gwamnatin Sokoto ta kafa kwamitin samar da 'yan sintiri. Ba ni da hannu a ƙwace nasarar Sanata Ishaku Abbo, in ji wato Akpabio a Najeriya. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin sama a Lebanon. Ƙungiyar ƙasashen Musulmi za ta yi taron gaggawa kan rikicin wato Gaza. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara leƙawa wato yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Sabbin hotunan da ake ciki ko kuma sabbin hotunan halin da ake ciki a kudancin Gaza. Mutane a kudancin Gaza na ci gaba da sake neman waɗanda ba a gani ba cikin baraguzan gini a yau Talata, bayan hare-hare ta sama na cikin dare da aka kai biranen Khan Yunus da Rafa suka faɗa kan wasu gine-gine. Hukumomin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce yaƙin na cikin buƙatar agajin jin ƙai a daidai lokacin da ake samun ƙarancin kayayyakin amfanin yau da kullum. Majalisar Ɗinkin Duniya wato ta ce sojojin sama na Isra'ila sun ci gaba da yin lugudan wuta a birnin Khan Yunus da sauran yankuna a kudanci, duk da umarnin da aka baiwa mutane a Gaza cewa su koma wato kudanci. Khan Yunus gida ne ga mutane wato 400,000, sai dai a yanzu an kiyasta cewa mutum miliyan 1 ne ke zaune a birnin bayan da 600,000 suka tsere wato da ginin. Sannan kuma harin ya kuma shafi Rafa, wanda dubban mutane suka koma birnin inda suke sa ran za a buɗe kan iyakar, sai dai yana ci gaba a kasancewa ko kuma da kasancewa a rufe. Har ila yau kuma idan muka ƙara danganawa kan wani rahoto na dai wato rikicin Isra'ila da Gaza, shugaban wato gwamnatin Jamus na kan hanyarsa ta zuwa wato Isra'ila. Shugaban gwamnatin wato Jamus Olaf Scholz na kan hanyarsa ta zuwa wato Isra'ila a yau Talata domin ganin an tattauna wajen shawo kan rikicin da yake ci gaba da yaɗuwa. Daga bisani kuma zai wuce zuwa Masar a cikin makon nan. Yana da muhimmanci na nuna goyon baya ta ga Isra'ila, in ji Olaf Scholz a wani taron manema labarai wato a lardin Jordan. Ya kuma ce akwai buƙatar a samar da wata kafa ta kai taimakon agaji a Gaza. Me yasa Masar ta ƙi buɗe mashigar Rafa ga Falasɗinawa? A tsawon shekaru Masar ta sanya dokoki masu tsauri kan shige da fice ta mashigar Rafa da ke kan iyakarta da zirin Gaza. Lamarin ya kai ga cewa Falasɗinawa da yawa na zargin Masar ɗin da iza wutar wato ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa Gaza tun bayan da Hamas ta karɓi iko da yankin wato a shekarar 2007. Sai dai lamarin ya shafi alaƙa ne da batun tsaro a yankin Sinai na arewaci, inda dakarun Masar suka daɗe suna artabu da mayaƙa masu alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida. Sai dai jan ƙafar da Masar ke yi wajen buɗe mashigar a wannan lokaci ba tare da bayar da tartibiyar hujja ba da alama saboda gujewa shigar Falasɗinawa masu ɗimbin yawa ne waɗanda ke son ficewa daga Gaza. Masar Bata so ta taka rawa a wani mataki da zai iya haifar da mazauni na dindindin ga dubban ɗaruruwan Falasɗinawa da ke son barin Gaza. Sai dai akwai yiwuwar za ta ƙyale 'yan ƙasashen waje da kuma Falasɗinawa masu takardar zama, wato 'yan wasu ƙasar, damar ficewa. Sai dai akwai yiwuwar za ta ƙyale 'yan ƙasashen waje da kuma Falasɗinawa masu takardar zama 'yan wasu ƙasar damar ficewa, bisa sharaɗin cewa za a bar kayan agaji su shiga Gaza. Idan har ana buƙatar wani abu fiye da haka, da yiwuwar Masar ta sa ran samun la'ada domin tallafawa tattalin arzikinta wanda ke cikin ƙangi. A wannan rahoton kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da shawarar Rasha na kiran a tsagaita wuta a rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da shawarar Rasha na kiran a tsagaita wuta a rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Jakadan Rasha a majalisar, wato Vasily Nebenzia, ya ce ƙasashen yamma sun daƙile yunƙurin ƙasarsa na kawo ƙarshen zubda jinin da ake yi. Ya ce, "Ina mai takaicin cewa kwamitin sulhun ya yi watsi da shawarar mu, sannan kuma ya nuna son kai wajen yanke hukunci akan abin da ya kamata a yi domin shawo kan rikicin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas." Jakadiyar Amurka a majalisar, wato Linda Thomas Greenfield, ta ce ƙin sukar Hamas da ƙudurin yayi munafunci ne kuma abin ban haushi ne da ba shi da wata madogara. Sannan kuma an jinkirta wato duba wani ƙudurin mai adawa da haka wanda Brazil ta gabatar har zuwa yau Talata. Sannan kuma ƙungiyar ƙasashen Musulmai za ta yi taron gaggawa kan rikicin Gaza. Ƙungiyar ƙasashen Musulmai za ta yi taron gaggawa kan rikicin Falasɗinawa. Wata sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce za a gudanar da taron ne a ranar Laraba a birnin Jidda. Taron zai kuma tattauna kan wato irin barazanar da rikicin yake da shi ga fararen hula a Gaza. Ƙungiyar ta OIC za ta duba buƙatar wato ɗaukar matakan da suka dace wajen ganin rikicin bai yaɗu zuwa maƙwabta ba da kuma tabbatar da ganin cewa zaman lafiya ya ɗore a yankin. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin sama a Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a Lebanon kan ƙungiyar Hezbollah. Rundunar ta ce ta kai harin ne kan kayayyakin soji a wani martani na hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ke kai mata. Kazalika rundunar ta fitar da wani bidiyo da ya nuna yadda ta lalata wasu gine-gine. Harin ya zo ne sa'o'i bayan ministan harkokin wajen Iran ya yi gargaɗin cewa Isra'ila za ta fuskanci munanan hare-hare daga sauran ƙungiyoyin da ke yankin idan ba ta daina abin da take yi ba. Tun da farko Isra'ila ta ce ta kwashe gwamman mutanen da ke kusa da iyakar Lebanon. Biden zai kai ziyara Isra'ila a ranar Laraba. Shugaba Biden zai kai ziyarar zuwa Isra'ila wato a gobe Laraba a wani ɓangare na nuna goyon baya ga ƙasar a yayin da take ci gaba da yaƙi da Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka wato Antony Blinken ne ya sanar da ziyarar shugaban bayan wata tattaunawa cikin dare da suka yi a Tel Aviv. Ya ce za a faɗa wa shugaban irin dabarun da Isra'ila ke amfani da su da kuma yadda za a taƙaita hare-haren da ake kaiwa kan fararen hula. Mr. Blinken ya kuma ce shugabannin Isra'ila sun amince a samar da wani tsari da zai bayar da damar shigar da kayan agaji cikin Gaza. Sannan kuma idan muka leƙa wato gida Najeriya, za ku ji cewa shugaban majalisar dattawa ya ce ba shi da hannu a ƙwace nasarar Sanata Ishaku Abbo. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya yi watsi da zargin da Sanata Elisha Abbo ya yi cewa yana da hannu a ƙwace nasararsa da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar Litinin. Da yake magana da manema labarai, mai magana da yawun shugaban majalisar ta dattawa wato Eseme Eyiboh ya ce ba shi da hannu a hukuncin da kotun ta yanke. Eyebo ya ce abin takaici ne idan Abbo ya yi zargin cewa da hannun Akpabio a ƙwace nasararsa, yana neman wanda zai ɗora wa laifi ne kawai. Kotun ɗaukaka ƙara a ƙasar nan na yanke hukunci ne bisa tanadin dokar zaɓe da kuma irin hujjoji da masu ƙara suka gabatar. Shugaban majalisar dattawa ba shi da wani dalili na yi wa wannan ɗan majalisa bita da ƙulli tun da farko dai. Bayan ƙwace nasararsa da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a Abuja, Sanata Abbo ya yi zargin cewa Godswill Akpabio ne ke da hannu a lamarin. Hukuncin na nufin Mr. Abbo ya bar Majalisar Dattawan Najeriya Kenan, kasancewar ita ce kotun ƙarshe da ke hurumin sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen 'yan majalisa, ma'ana babu wato sauran ɗaukaka ƙara. Har ila yau kuma, idan muka dangana dai a gida Najeriya, za ku ji cewa gwamnatin Sokoto ta kafa kwamitin samar da 'yan sintiri. Gwamnatin jihar Sokoto, wato ƙarƙashin jagorancin wato Dr. Ahmed Aliyu, ya amince da kafa kwamitin samar da 'yan sintiri a jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Abubakar Bawa ya fitar ta ce kwamitin mai mambobi 25 za ta ba da shawara kan yadda za a ɗauki 'yan sintirin da kuma ba su horon da ya kamata. Sanarwar ta ce kwamitin zai kuma wayar da kan al'ummomi a ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar kan batun ɗaukar 'yan sintiri don taimakawa wajen samar da tsaro. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da rundunar 'yan sintiri da ta yi wa laƙabi da Community Watch Corps a turance, domin magance matsalar tsaro a sassan jihar. Matsalar tsaro a arewacin Najeriya dai na ƙara ɗugunzuma, wato na ƙara ɗugunzuma al'ummar yankin, al'amarin da ya tilasta wa hukumomi suka fara ɗibar matasa domin yin aiki tare da jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan bindigar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da wala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwan kar farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.